Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina, ƙarƙashin jagorancin CP Sanusi Buba, ta samu labarin cewa wani faifan bidiyo yana ta yaɗuwa a kafar sadarwa ta zumunta, wacce ta kama daga kan WhatsApp zuwa Facebook da Instagram da sauransu, cewa wani dattijo wanda ake kira Lawal Abdullahi, ɗan shekara 77, wanda yake zaune a unguwar Gafai, ya yi wani bidiyo inda yake zagin shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari da gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari. Mai girma kwamishinan 'yan sanda nan take ya ba da umarnin cewa sashe na bincike na CID lallai su iya ƙoƙarinsu don su gano wanda ya yi wannan laifi. Kuma Allah ya ba mu nasara, kamar yadda kuke gani, mun samu nasara, mun kama shi Lawal Izala da kuma Bahajeje Abu, wanda shine wanda ya ɗauki bidiyon kuma ya yada shi. Kiran da muke so mu yi a nan shine, ya kamata al'umma su san cewa ba zagin shugabanni kaɗai ba, ka zagi mutum ma haka kawai ba siɗi ba saɗaɗa, kai ko da wani laifi ya maka ka zage shi, idan ya kai ƙararka, laifi ne a ƙarƙashin dokokin ƙasar Najeriya, musamman a kundin laifuka na Penal Code. Ballantana kuma abin da ya shafi zagin shugabanninmu, wanda yake laifi ne ba ƙarami ba kuma wanda bai kamata ba. Wannan shine dalilin da yasa muka kira ku ku 'yan jarida domin mu muku bayani, don ya zama izina, ya zama gani ga wane ya ishi wane a tsoron Allah. Mutane su daina hawa kafar yaɗa labarai ta social media suna zagin shugabanni, ko kaga an yanke hoton wani babban mutum an sa masa kan jaki, ko wani abu na ɓatanci, ko na iyalinsa, ko na 'yan uwansa, ko na iyayensa. Wannan laifi ne a ƙarƙashin doka wacce aka yi ta Cyber Crime Act, wacce ke ta shafi harkar yada abin nan yanar gizo-gizo da sauran kafafe na yada labarai na sada zumunta.